Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban laƙani, mun zo muku da babban sirri mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. 'Yan mata da zaurawa da suke ta neman mazaje na aure, to insha Allahu ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma ba ta samu manemi ba, to insha Allahu in har kin yi amfani da wannan sirri, to Allah zai kawo miki manemi. Insha Allahu za ki aure nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba. Haka zalika duk mace bazawara da mijinta ya sake ta ko kuma mijinta ya rasu, take ta so za ta sake wani auren amma kuma ba ta samu manemi na gaskiya ba. To insha Allahu in har kin yi amfani da wannan sirri, to Allah zai kawo miki manemi. Allah zai baki miji na ƙwarai kuma cikin sauƙi da yardar Allah. Ko kuma wata macen za ka samu idan budurwa ne, samari suna ta zuwa wajenta, amma kuma idan an ce mutum ya fito, wani ma in ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Ko kuma wata maneman nema kwata-kwata ba ta da su, to in har ta yi amfani da wannan sirri, da izinin Allah za ki samu manemi in Allah ya so ya yarda. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma da yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri, sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma ba ta samu manemi ba, ba ta da manema, to insha Allahu ko da samari ba sa zuwa wajen ki ma kwata-kwata, ko kuma kina da samarin, samarin suna zuwa, in an ce mutum ya fito, wani in ya tafi ba zai sake dawowa ba. To insha Allahu in har kin yi amfani da wannan sirri, to Allah zai kawo miki manemi, Allah zai kawo miki mijin aure cikin sauƙi. Ko mace ne bazawara tunda mijinta ya sake ta take ta so za ta sake wani auren amma kuma ba ta samu manemi ba, ko kuma kwata-kwata maneman ma ba sa ma zuwa wajenta, ko kuma a'a, idan mutum ya zo da zarar an ce ya turo iyayensa, wani ma in ya tafi ba zai sake dawowa ba. To insha Allahu saboda wasu matan ana samun iska ma yakan kori samari daga wajensu. To insha Allahu wannan sirri duk mace budurwa ko bazawara da ta yi shi, to in dai mijin aure kike nema, to in dai kin yi wannan sirri, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji cikin sauƙi, cikin gaggawa da yardar Allah. To shi wannan sirrin idan mace budurwa tana so za ta yi amfani da shi, ko mace bazawara ne da ke so za ta yi amfani da shi. To da safe misalin ƙarfe 10 sai mace ta yi alwala. Idan mace ta yi alwalan nan, to sai ta zo sai ta yi sallar walaha raka'a huɗu. Bayan ta yi sallama sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ƙudurta niyya, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Sai ki ɗaga hannayenki sama ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. To sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Rahman da niyyar Allah mijin aure nake nema. Allah, ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka kawo min mijin aure, Allah.
Ka kawo mun manemi na gaskiya da gaskiya. Allah ka kawo mun wanda zai zo ya nemi aurena, ya turo iyayensa wajen iyayena a yi magana. To haka mace za ta faɗa. To ana karanta Suratul Rahman ɗin ne ƙafa 9 tsawon kwana 9, ƙafa 9 tsawon kwana 9. To a rana ta 10 za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirri wallahi duk mace budurwa da ta yi shi, in dai mijin aure kike nema, to bi iznillahi ta'ala sai dai ki ga manemi ya zo har gidanku, kina gida sai dai ki ji an miki sallama bi iznillahi ta'ala. Haka zalika in dai bazawara mijin aure kike nema, to ki yi amfani da wannan sirri ki ga ikon Allah. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, kasuwanci da dai sauransu. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.